Danna subscribing kuma danna mana ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu a duk sanda muka ɗaura. Hello.
Wanda sa kawo makullin nan da wuri. Shikenan duk safe sai ka zo ka ta zama babu ki. Gashi wannan ya ki buɗewa. Zo, za ka ci ubanka.
Allah bai lafiya?
Za ka ci durin waƙa. Na rantse da Allah.
Lafiya Allah bai haka?
Da ka san ko ni waye. Ba za ka zuba min da ruwa ba. Kai dan gidan uban waye.
Ya, wannan kuskure ne yalla, ban san da butan nan a gurin nan ba yalla bai.
Kuskure. Za ka ci durin waƙa.
Kuma ruwan kaga bai zube duka ba.
Oh, ina ruwa na. Ka ranta da shi. Wallahi tallahi sai ka yabo shi. Ka san daga ina na zo da shi?
Yalla bai, ruwa ne kuma ba ni da kafa da sauri nake, ban ma san da shi ba, ka yi haƙuri.
Durin waƙa.
Na gode, ka yi haƙuri.
Gani ina ruwa na da baka gani a kafa. Ka idan kana gani ko?
Ka yi haƙuri yalla bai.
Za ka ci ubanka. Kai.
Amma yalla bai, hakan da kake tunani baka tunanin zai iya baka matsala zuwa gaba?
Matsala zuwa gaba?
Eh.
Oh, inda nake rayuwa ba rayuwa ba dubawa. Ina ruwa na. Ni fa yanzu ko mutuwa ta zo in tafi kawai. Na san ubanka za ka ci.
Ka yi haƙuri yalla bai, ba sai ka kira waya ba dan Allah.
Ba ni ba?
Yalla bai, kaka kira waya matsala ta zo ta faru ai.
Hello? Hello? Ko ku zo ku ci durin waku.
Yalla bai. Yalla bai, kar ka kira waya kuma.
Oh, ni hakura? Na ka cuce ni. Ruwan Zamzam ne na yabo fa.
Ka yi haƙuri yalla bai.
Ka zuba min da shi?
Ka yi haƙuri.
Ni da ne wasa da kura da biri. Za ka nuna min iskanci?
Ya haƙuri.
Idan za a haɗa garin nan kaf, na rantse da Allah, sojoji da 'yan sanda su tarar mun ba na buguwa. Shege tsohon shege nake.
Ni ne ma laifi, ka yi haƙuri. Kaga ban san da shi ba.
Na me? In tsuguna a ƙasa. Ubanka za ka ci.
Yanzu yalla bai. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri.
Na me? Za ka ci ubanka.
Yalla bai. Yalla bai. Yalla bai.
Na shiru. In ban itace, ubanka za ka ci kafin su zo.
Yalla bai. Ka yi haƙuri, kana ji? Sakanni.
Na me? In ka gudu?
Sakanni akwai abin. A'a, ba zan gudu ba, ka sake ni, akwai magana da.
Oh, to ko da ka gudu ma.
Yalla bai. Ka yi haƙuri, ba dai Zamzam ba ne?
Na Zamzam.
Zan je in kawo ma sabo da sabo buta da ruwan Zamzam ɗin sabo za a kawo ma. Yanzu nan zan je ka tsaya kawai a nan gurin, zuwa kawai zan yi yalla bai.
To ko ka je ka dawo, ko in sa a nemo ka.
Eh, yanzu nan ma ka jira ni kan ma ka je ko ina ko butar ka taba ni zan kawo ma sabuwa da ruwan Zamzam ɗin.
To ina nan, ina nan, ina nan.
To shikenan, bari da ka zauna, bari da yawa, ka yi haƙuri, ina zuwa.
In kuma ka ga dama dan ubanka ka zo da duk hukumar da za ka zo da ita. An fi mu tsiya ne. Me rogo! Me rogo! Yawwa! To, Allah shi albarka, Allah shi albarka.
Kai. Ka gane ni?
Oh, oh.
Ba gane ni ba? Na zo in biya ka ruwanka ne.
To, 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 wanda wani tsohon ya zuba min.
Ni ne tsohon yanzu na dawo yaro.
Haba da Allah.
Zan biya ka ruwanka yanzun nan.
Ba na ce na yafe ba.
Ban ji wannan kalmar daga bakinka ba. Kalli wannan, ka gane shi? Ka kalle shi? Wannan sunansa Zam. In ka kalli wancan, shi ma sunan shi Zam.
To,
In ka haɗa su me zai baka?
zama.
Ka gyara shi.
Zo.
Sai an gyara ma kenan ko?
Bari in daddatsa ka ga wanda ya tsaya ma.
Gawo.
To gawo ka ma ba za ta kyan gani ba. Kai kake mai gida rashin kunya ko?
Ba mun sasanta ba.
To yau bari in daddatsa ka, gawar ka ma ba za ta kyan gani ba. Daga yau sai ka daina yin mutane rashin kunya.
Dan Allah.
Ana maga dan ban karabantan muka buro kai yi kasa kai kai ku sassake mun bayan shi kai. Kai sassake me bayan to ku sassake me.
Bayana na ciwo.
Har wani hula kake sa kai mara kunya, wannan ma ba irin taku ba ne mata.
A'a, na gidan solo nake.
Eh? Okay, to yau za ka gani.
Dan solo, a ina kake solon ka?
Kai.
Ka san me nake so da kai?
Wayo Allah.
Wannan ruwan ka tsince shi ɗaya bayan ɗaya kamar da shi cikin.
Ba shi butan.
A gida kawai umarninka nake jira in mai aiki.
Kawai ka daddatsa shi.
To ba matsala.
Baba!
Haika baban nan haka. Dan nema ya firgita.
Ina ne baka so a jikinka?
Eh?
Ina ne baka so?
Inda ba na so. Saman gashi na.
Oke, aski zai sa.
Ko aske shi.
Ba. Na Allah ya haƙuri.
Za ka ƙara yi ma wani rashin kunya daga yau?
Bari muku bayani.
Bayani?
Bayani zan muku.
Ina jin ka.
Ɗaya bayan ɗaya.
Ba shi waje bayani.
Yawa. Ka san abin da ya faru? Dalilin da ya sa nace sai an biya ni. Ruwan na alƙawari ne. Kusan gado ne.
A ruwa din?
Ya mana.
Gado, gadon waye?
Gado ne.
Na waye? Gadon me?
Kai, kamo shi.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi kowa barka da juma'a, masoyan mu na nesa da na kusa, na cikin ƙasa da na wajen ƙasa. Kamar yadda muka saba kawo muku magunguna wato na gargajiya ingantattu masu kyau, wa'inda ba ma yarda mai tallan su sai mun tabbatar da ingancin su ko mun tabbatar suna amfani sosai. A yau ma mun zo muku da wani ingantaccen magani wanda ya shafi ɓangaren sanyi, wato da ake ce ma infection, mai fitar da farin ruwa kenan, ko kuma sanyi mai sa ƙurajen gaba, ko kuma sanyi mai sa ciwon jiki. Wannan kenan. Idan kana da buƙata, wannan ba shi kaɗai muke badawa ba, muna haɗa da wasu magunguna da suka shafi ɓangaren na gari wanda zaka yi amfani da shi da Lipton. Sa'annan kuma wannan shi kuma magani ne wanda ya shafi ɓangaren basir, basir mai tsiro, ko basir mai sa zafin ciki, ko basir mai abin da ya shafi ɓangaren basir wato mai ƙarfi wanda ya ci jikin mutum. Da izinin Allah idan kai amfani da wannan, shi ma ba shi kaɗai muke badawa ba, muna haɗa da sauran magunguna wa'inda za ka haɗa kai amfani da su, in Allah da kuma za a samu nasara, za a ji daɗin jiki da yardar Allah. Sa'annan wannan shi kuma ɓangare ne wanda ya shafi ɓangaren iyali, in ce ƙarfin maza, ana kiran shi 99 Rocket. Sannan akwai AK99 Rocket, sannan akwai 99 Bullet da makamantan haka. In dai ɓangaren ƙarfin maza ne, shi ma idan ka zo ka tuntuɓe mu, da izinin Allah an riga an gama. Ban kankancewa gaba, ko kuma mutum bai jin sha'awa, ko kuma gabaki ɗaya idan ka je ga iyalinka baka releasing, baka daɗewa za ka releasing. So duk ɓangaren da ya shafi wa'annan ɓangaren ƙarfin maza, su ma in Allah yadda idan aka tuntuɓe mu muna da su. Sannan wannan magani ne shi ma na sanyi, ƙwayoyi ne a ciki. A sanyi wanda ya shafi wanda yake kumbura jiki shi ne wannan. Da izinin Allah shi ma idan ka yi amfani da shi, sanyi wanda ya shafi wanda yake kumbura mutum kaga ya hura shi. So a ci gaba da bibiyar mu a shafukan mu na YouTube da Facebook, da yardar Allah za a ci gaba da samun wato bayanai na ɓangaren magunguna, sannan kuma da samun nishaɗi ta ɓangaren abubuwan da muke yi da izinin Allah. Ga dukkanin mai buƙata zai iya kiran wannan lambar waya kamar haka a duk inda kake, duk ƙasar da kake ko kuma jihar da kake a cikin Najeriya ko kuma wajen Najeriya, in Allah yadda za a aika maka magani idan ka kira a duk inda kake.